Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin na littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salma ta tashi tsaye da dukkan ƙarfinta, ta ɗan buɗe murya ta ce, "Ba biɗar mu kuke ba? To ga mu mun zo." Hafsat da gudu ta kai bakin ƙofa tana shirin tserewa. Salma ta bi ta a ɗari ta damƙo ƙugunta. Ba shiri Umma ta faɗi zaune ɗabas ta yi zaman 'yan bori tare da suman zaune na wucin gadi. Hafsat jiki sai tsuma yake, sai ga fitsari yana bin ƙafafunta yana sauka kan tayis ɗin Umma yana gangarawa neman mafaka. Hafsat ta wage baki tana so ta yi kuwa, Salma ta yi hanzarin rufe mata baki ta ce, "Don Allah ki rufa min asiri kar Abba ya ji ya ci ubana, wallahi wasa ce nake muku." Salma ta ƙara maganar tare da wata arniyar dariya da ta zo mata ba shiri. Ta saki Hafsat ta faɗi kwance ta riƙe ciki, sai dariya take kamar ta shiɗe, musamman in ta kalli Umma. Ta juyo ta kalli fitsarin Hafsat da ke kwance kan tayis ɗin ɗakin. Hafsat baki sake take bin Salma da kallo. Umma ta tattaro ɗan ƙarfin da ya zo mata ta miƙe tsaye ta kalli Salma da kyau ta ce, "Salma, wai da gaske kike ba aljanu ba ne? Ke ce kika tayar mana da hankali?" Salma ta sassauta dariya ta ce, "Ba ku kuka ce ina da aljanu ba? Shi yasa na muku aljanun ƙarya don in gwada ku, ashe ke ma Umma tsoron aljanun kike." Ta ƙara kwashewa da dariya har da su hawaye. Umma ta kalli Hafsat da tun ɗazu take tsaye ta kasa ɗauke idanunta kan Salma saboda ta yi matuƙar tsorata da lamarin. Umma ta je kusa da ita ta ce, "Ƙyale ta 'yata, mu ma za mu rama ne, je ki yi wanka, ita za ta yi hidimar fitsarin da ta sa kika yi saboda tsoron aljanu." Umma ta ƙara maganar, ita ma Salma tana dariya. Hafsat ba ta yi magana ba, ta je ta ɗibi ruwa ga bokiti ta shiga toilet abinta. Umma ta waigo ta dubi Salma ta ce, "Ni zan shiga toilet, in kin gama dariyar taki sai ki tashi ki gyara min ɗaki, kuma ki sani kika ƙara yi min irin wagga wasa wallahi sai jikinki ya gaya miki." Salma tana dariya ta ce, "Dan ba ƙari ai, don ina gudun in kuma yi Hafsat ta yi kashi a sa ni kwasar shi." Salma ta ƙara kwashewa da dariya. Umma ta danne dariyarta ta yi shigewarta ƙuryar ɗakinta domin shiga toilet ɗinta da ke cikin ɗakin. Ita ma bata san lokacin da dariya ya suɓuce mata ba, musamman in ta tuna irin zaman 'yan bori da ta yi. Salma ta fito domin ɗaukan mofa ta yi mopping ɗin fitsarin Hafsat, sai ga Hafsat ta fito daga wanka. Salma ta rumtse dariya suna haɗa ido, ba shiri suka kwashe dariya dukkaninsu. Hafsat ta ce, "Ni dai kika tsorata ko? To ki rubuta ki ajiye sai na rama ni ma, kuma a je a gyara wa Umma ɗakinta shashe kawai. Kuma ki sani sai na faɗa wa Abbas yadda kika shuka mana ni da uwata." Hafsat tana tafiya tana mata gwalo har ta shige wata ɗakin su. Salma ta tuno da zaman dashen da Umma ya ta ƙara kwashewa da dariya. Har ta gama aikin dariya bata bar ta ba. Yinin ranar dai haka suka wuni suka kwana suna ta tsokanar juna. Da safe ko da suka tashi ayyuka suka yi ta yi. Bayan sun ƙare ne suka zauna suna cin ɗumame. Dama wayar Umma tana hannun Hafsat tana game, sai ga kiran Anty Umaima ya shiga. Hafsat ta ɗaga cikin zumuɗi ganin 'yar uwarta ta ce, bayan sun gaisa take cewa Hafsat ta gaya wa Umma yau Dr. Sadiq zai zo gurin Salma. Hafsat ta miƙa wa Salma wayar, Salma ta karɓa wayar suka ƙara gaisawa ne take faɗa mata ta shirya yau tana da baƙo. Salma ta zaro ido ta ce, "Baƙo?" Anty Umaima ta ce, "Eh, Dr. Sadiq zai zo ku gaisa." Salma jiki sanyaye ta miƙa wa Hafsat wayar. Hafsat ta karɓa ta ce, "Umma tana ɗakin Abba, in ta fito zan faɗa mata insha Allah." Umaima ta ce, "To yayi, ni ma ƙila gobe ku ganni." Hafsat ta yi tsalle ta ce, "Allah ya kai mu anty, sai kin zo." Suka yi sallama. Hafsat ta kalli Salma ta ce, "Yau gidanmu baƙi za mu sha, ga Asma'u ga Dr. Sadiq." Ta ƙare maganar tana murmushi. Hafsat ta ƙara da cewa, "Me kike ganin ya dace mu tanadar wa baƙinmu? Ita dai Asma'u ɗan wake ne abincinta, to shi Doctor fa me za mu ba shi?" Salma ta yi tsaki ta ce, "Kanki ake ji, ni wallahi ba abin da ya dame ni, don in ta ni ce.
Ko ruwa ma ba zai sha ba har ya bar gidan. Hafsat ta buɗe baki ta ce, so kike ya raina mu kenan, ya yi mana kallon marowata? Ko kin mance Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mu karrama baƙinmu, ko ba komai za mu samu lada. Salma ta ce, to uwar zance, na fi ki sanin haka, don da a ce a sashe na ne ko wallahi da kin ga karramawa, amma kam yanzu gaskiya ba zan wahalar da kaina a banza ba. Hafsat ta ce, to ni dai kam sai na yi. Hafsat ta murguɗa wa Salma baki, ta tashi ta ɗauki kwanon da suka ci ɗumame ta kai wurin wanke-wanke ta ajiye, ta wanke hannunta, ta shiga ɗakin Ummu ta ɗauko maganin aljanun Salma. Ta dawo kan tabarma da suke zaune ta ce, oya malama, zo ki sha magani. Salma ta yi dariya ta ce, kuna wahalar da kanku a banza wallahi. In ma kuna so in shanye kwalaben duka yanzu zan iya shanye su tas don burinku ya yi saurin cika. Hafsat ta ce, eh mun ji za ki iya, amma dai tsari muke so a bi yanzu don ya fi amfani. Salma ta karɓa ta sha. Aka zo kan wanda za a yi hayaƙi, sai ga Umma ta fito ɗauke da kayan da Abba ya ƙara cin abinci. Ta ce, to bari ki ji, yau kika kuskura kika yi mana rashin kunya ko, to wallahi jibga za ki sha. Na gaya miki ne don kar ki ce ba a baki hakkinki ba. Hafsat ta ce, yauwa Ummata, gara da kika yi mata kashedi don kar ta zo ta sa mu hawan ruwa. Salma ta kwashe dariya ta ce, ashe ba a zuwa yaƙi da ku. Hafsat ta ce, ba a dai zo fagen yaƙin ba ne, da kin ga jarumta. Umma ta je ta ɗibo garwashi ta kawo Umma ta je ta ɗibo garwashi ta miƙa wa Salma kasko ta ce, gashi, shiga ɗaki ki yi abinki ke kaɗai ki fito, ga mu nan muna waje muna jiran ki. Hafsat ta yi dariya ta ce, ya yi daidai Umma. Ta dubi Salma ta ce, oya a tashi a yi fa, time yana gudu. In aljanu sun zo ki ce muna gaida su. Salma ta fara tafiya ta waigo ta ce, Umma don Allah ku zo mu je, ni ma fa tsoro nake ji ni kaɗai. Umma ta ce, ba mai sa mu mu shiga ɗakin nan, a fito lafiya. Salma ta shige, bayan minti 5 sai ga ta fito ido sun yi jazir, ta ajiye kaskon suka bi ta da kallo. Umma ta ce, to ko ke fa? Nan suka fara tsara abin da za a yi wa baƙi. Aka aiki Usman da Umar suka siyo abin da babu. Dukkansu suka faɗa aiki. Masu shiga kicin suka faɗa, kowa ya kama abin da zai yi. Ko da ƙarfe 1 ya yi duk sun ƙare ayyukansu, sai 'yan gyare-gyare wurin da suka ɓata. Lokacin sallah ya yi suka yi wanka suka yi sallah. Suna cikin kwalliya sai ga sallamar Asma'u. Da gudu suka je suka rungume ta. Asma'u ta ce, to sarakan hankali, ku sake ni in gaida Umma. Salma ta ce, ai dole, suruka wasa ce. Ta ƙara magana tana dariya. Hafsat ta ja hannun Asma'u ta ce, mu je mu gaishe ta, mu je ɗakin mu akwai labari. Ta ƙare magana tana yi wa Salma gwalo suka shiga ɗakin Umma. Ita ma Salma ta bi su tana cewa, ‘'yar baƙin ciki, so kike a yi dramar ba da ni ba. Tare suka shiga ɗaki. Asma'u sai faman sinne kai take. Suka zauna kan doguwar kujerar da ke falon Umma. Umma tana uwar ɗaki ta fito tana faɗin, a'a Asma'u ce? Asma'u ta ce, eh ni ce Umma, ina yini? Umma ta amsa, daga nan take tambayar, ina Gwaggo Haja da su Nasiru? Asma'u ta ce, kowa lafiya, suna gaida ki. Nan ne take miƙa wa Hafsat ledar da ta zo wa Umma da ita, ta ce ta ba Umma. Ta yi saurin tashi ta fita. Salma ta ce, haba suruka, ki tsaya a ga me ke cikin ledar, ai kafin ki fita sai a yi miki godiya. Umma ta ce da Salma, wai ke yaushe za ki yi hankali, kin manta antinki ce halan? Hafsat ta taso ta miƙa Umma ledar ta ce, ƙyale ta Umma, kamar ta yi a gaban Yaya Auwal ne. Salma ta yi dariya ta ce, ki faɗa ɗin, bari dai mu zo mu ga me suruka ta kawo wa suruka. Tare da Hafsat suka buɗe ledar, turaruka kala biyu da sabulun wanka mai kyau sinƙi guda da hijabi guda biyu. Nan take su Hafsat suka hau murna. Salma tana dariya ta ce, duk na kamun ƙafa ne? Umma ta ce, eh na ji, ke ma ki kama ƙafar mamar doctor yana nan zuwa, ai sai ki bashi ya kai mata. Nan take Salma ta ɓata fuska ta fara tafiya za ta bar falon. Umma da Hafsat suka gimtse dariyarsu. Ko da Salma ta fita.
Ta iske Asma'u ɗaki tana kan katifarsu tana chatting. Salma ta ƙaraso ta zauna, sai ga Hafsat da Umma sun shigo. Umma ta yi wa Asma'u godiya ta fita. Salma ta ce, "Suruka, ya dai an barki ke kaɗai, ko da yake kina da abin yi?" Asma'u ta ce, "Ni da Hubbina ne muke magana da shi, ya ce ma muyi pic tare mu turo mishi tunda ku har yau Abba ya hana ku riƙe wayar." Hafsat ta ce, "To in ma mun riƙe, wa za mu ƙira?" Hafsat ta ƙara magana tana dariya. Asma'u ta ce, "Don har yanzu ba a riƙe zuciyarku ba ne shi yasa." Salma ta ce, "Ashe riƙe zuciya ake?" Asma'u ta yi dariya ta ce, "Guys, soyayya daɗi ne da ita wallahi. Da dai kawai Allah ya baku, ku dai kawai Allah ya baku wanda kuke so, da kanku za ku bani labari." Hafsat ta tashi tsaye ta ce, "Bara in kawo miki abinci Mrs. Love, ki ji daɗin ba da labari, don in an taka take in an don in za in take za a biya sai a kai gobe baki san an kai ba saboda shauƙin love da ya kama ki. Gashi yau muna da baƙo." Ta fita tana dariya. Salma ta yi tsaki ta ce, "Iska na wahal da mai kayan kara." Asma'u ta ce, "Wa zai yi baƙo cikin ku?" Salma ta ce, "Bari ta zo ta faɗa miki da bakinta, don ni ma na kasa gane gurin wa zai zo." Ta ƙare maganar tare da yatsune baki. Asma'u ta kalle ta ta ce, "Salma, har yanzu kina kan bakanki? Ki daina yaudarar kanki. Ki daina yaudarar kanki fa a banza akan abun da kike da tabbacin gaibu ne tunda bai zo hannunki ba." Salma ta ce, "Ina da tabbacin zai zo, lokacin zuwan shi ne bai yi ba. Ke ni fa a kallo ɗaya nake gane shi ne ko ba shi ba ne. Shi yasa ba zan yaudari kowa ba, don na san yana nan zuwa komin daren daɗewa." Asma'u ta yi ajiyar zuciya daidai da shigowar Hafsat ta ce, "Anya Salma kanki ɗaya kuwa?" Hafsat tana ƙoƙarin ajiye ƙaton tiren da ta lodo kulan ɗan wake da tarkacen ci ta ce, "Gaya mata dai anty." Salma ta ƙara hararta ta ce, ta harari Salma ta ce, "An sha gaya mini ai, ko yau ko yanzu ma in ya shiga ta nan ne zai fita, don haka ku yi iya yinku alarammomi." Asma'u ta ce, "Gaskiya ce baki so kuma sai mun faɗa miki, don in har muka ƙyale ki kika tafi a haka, lokacin da kika gano ina duniya ta sanya fuska, sai kin ga laifinmu akan rashin faɗa miki gaskiya da ba mu yi ba." Salma ta ce, "Eh an yi, eh kun yi, kun faɗi, Allah ya baku lada." Hafsat ta ƙara haɗa Asma'u ɗan waken ta ce, "Ki ci abinci antinmu, ki ƙyale ta, ba ta gaji ba ta gajiya, mu ma ba mu gajiya, in dai gaskiya ce sai mun faɗi matuƙa bakinmu yana motsi." Asma'u ta ce, "Da gaskiyarki, Allah dai ya sa mu samu mai gyara mana ita nan kusa." Hafsat ta ɗaga hannu sama ta ce, "Amin." Ta tashi daga durƙusan da ta yi don haɗawa Asma'u abinci. Salma ta ce, "Kanku ake ji." Asma'u ta yi hanzarin haɗiye lomar ɗan wake ta ce, "Naki kan akurki." Gaba ɗaya suka sa dariya. Ana cikin haka sai ga Umar da gudun shi ya shigo yana shashshaƙan gudu da ya sha shi ya ce, "Anty, baƙonki ya zo." Hafsat ta yi saurin ce masa, "Ka je ka zo da shi ɗakin Yaya Auwal, ka ce ya jira tana zuwa." Asma'u ta ce, To Hakima lambar ki ta fito, tashi ki aje a ba mu waje mu sha iska." Salma da ke zaune ta gyarawa ta yi kwanciya, sai ga Umma ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. Bayan sun amsa ne take cewa da Salma, "Wai ke halan baki ji an ce baƙonki ya zo ba?" Salma ta wani tashi fuf, bakinta tunzure ta ja hijabinta ta saka ta shuri takalmi ta fita. Umma ta riƙe baki ta ce, "Allah ya gwada min ranar da zaki shiryu Salma, abin naki kullum sai gaba-gaba yake." Asma'u da shigowar Umma ta dakata da cin abinci ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, insha Allahu za ta bari." Umma ta ce, "Allah ya so." Tana ƙare maganar ta fita abinta.
Hafsat ta yi jim ta ce, "Ni wallahi ban son Anty Salma tana irin wannan halayen a gaban Umma, saboda ranta ɓaci yake har ta shiga damuwa akan hakan." Ta tashi tsaye ta ce da Asma'u, "Bara na je in dawo minti 2." Asma'u da ke cin abinci ta ɗaga kai ba tare da ta yi magana ba, saboda ita ma abun na Salma ya shalle tunaninta. Salma kuwa tana fita harabar gate ɗinsu, kasancewar ta nan ne inda ɗakin Yaya Auwal yake. Ta kalli takalmin da ke ƙofar ɗakin ta maka masa wata uwar muguwar harara, sai ka ce su ne Dr. Sadiq ɗin. Ta faɗa ɗakin ɗauke da guntuwar sallama. Dr. Sadiq da ke zaune yana kallon ƙofar ɗakin ya matsu ya yi tozali da kyakkyawar fuskarta da kullum take masa gizo. Yana ganin ta ya wani washe baki tare da amsa sallamar cikin nutsuwa. Ta samu gefen kujera ta ɗan ɗosana ta yi, ita bata zauna ba, ita bata tsaya ba. Ta maida fuska tana kallon bakin ƙofa. Dr. Sadiq ya yi murmushi ya ce, "Ranki shi daɗe, ki zauna mana da kyau." Ta ce, "Barni haka na fi jin daɗin shi." Dr. Sadiq ya ce, "Ranki shi daɗe, da kin zauna ya fi, saboda magana ce na zo da ita mai mahimmanci." Salma ta wani zumburo baki gaba ta ce, "Ni fa ban son takura, ka faɗi abin da za ka faɗa, ai kunne yake ji ko?" Ya gyara zamansa amma fuskarsa tana gefe. Ta gyara zamanta amma fuskar tana gefe har yanzu. Bai samu arzikin ta kalle shi ba har yanzu. Dokta ya yi murmushi ya ce, "Haba gimbiya, haba gimbiyar Dr. Sadiq, don Allah ki saki fuska, don Allah ki saki fuska. In tana a haka ba zan ji ƙarfin furta miki abin da na zo da shi ba." Salma ta ƙara ɗaure fuska ta ce, "In dai har sai na saki fuska ta, gaskiya sai dai ka koma da abinka, abin da ka zo da shi Doctor, ƙorafinka ba ta karɓu ba." Dr. Sadiq ya kalle ta da kyau ya ce, "Tun da har na zo, dole in saukar da nauyi in huta." Ya ci gaba da magana ba tare da nuna damuwa da yadda ya ga ta yi ko in kula da maganar shi ba. Tun ranar da Allah ya sa na ɗaura idanuna a kanki, tun daga ranar ban kuma jin daɗi, ban kuma jina cikin nutsuwa ba, saboda yadda Allah ya jarabce ni da ƙaunarki, ko baccin kirki ba ni yi. In ma na samu na ɗauke to duk fiye da rabin mafarkinki ce, mafarkinki a ciki. Har ina mamakin kaina nike har mamakin kaina nake irin son da nake miki. Ki taimaka ki bani dama in nuna miki irin tawa bajinta, ko Allah zai sa in ɗauke ki daga gidan su Abba in ɓoye ki gidana. Salma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah sarki, ina maka fatan Allah ya baka wadda za ta so ka fiye da irin son da kake mun. Ba zan yaudare ka ba gaskiya, saboda ina da tsari na babu ɓoye. Ni a tsari na babu ɓoye, don haka ka yi haƙuri, ina da wanda nake so, shi yasa tun farko na ce maka ina da miji." Tana ƙare maganar ta tashi tsaye da niyyar tafiya, sai ga Hafsat ta shigo ta yi sallama cikin natsuwa, hannayenta ɗauke da tiren kayan maƙulashe da ta haɗa wa doctor, ta ajiye saman center table ɗin da ke ajiye tsakiyar ɗakin. Tana zama ta kalli Salma ta ce, "Matar doctor, ina za ki na ga kin tashi tsaye?" Salma ta harare ta koma ta zauna. Hafsat ta maida kallonta ga Dr. Sadiq ta gaida shi, ya amsa a mutunce. Ganin yadda Hafsat ta yi masa mutunci ne ya sa ya saki jikin tambayar su Abba da Umma, wanda Salma bata bashi wannan damar ba. Hafsat ta tashi tsaye da niyyar ta fita ta ce, "Doctor, ga abun ka sa mana albarka." Har ta kai bakin ƙofa za ta fita, Salma ta yi saurin riƙo mata hannu ta ce, "Yauwa Dr. Sadiq, ga 'yar uwata nan, in ta yi maka ku daidaita kanku, maybe ku fahimci juna." Salma ta yi fu ta fita abinta. Hafsat mamaki da baƙin cikin abin da Salma ta yi ya toƙare mata maƙoshi, ta kasa furta komai bakinta har ta fara tafiya da niyyar barin ɗakin. Ita ma Dr. Sadiq ya kira sunanta, jiki a sanyaye ta waiga ya ce da ita, "Don Allah ki zauna minti 2." Hafsat ta dawo ta zauna kanta ƙasa Kanta ƙasa duƙe ta kasa haɗa ido da shi don tana jin kunyar abin takaici da Salma ta yi mishi. Doctor ya kalle ta ya ce, "Don Allah Hafsat, ina son ki min bayani, da gaske Salma tana da wanda za ta aura?" Hafsat ta ce, "Tana da masoya sosai gaskiya, sai dai har yanzu ba a tsaida kowa ba." Hafsat ta ƙara da cewa, "Amma ka yi mata uzuri don Allah, akwai abin da ke damunta, saboda haka kar ka ƙosa, ka ci gaba da nema a sannu a hankali, insha Allah komai zai zama daidai." Doctor ya ce, "Fine and good Hafsa, na ji daɗin maganarki, na kuma gode da ƙwarin gwiwa da kika bani, saboda mai nema baya gajiya." Yana ƙare maganar ya ɗauko ledar da ke kusa da shi ya ajiye gefen shi. Ƙatuwar leda mai tambarin wani shopping complex ya miƙa mata ya ce, "Akwai waya, akwai sabon layi, ki ce mata ta yi ƙoƙari ta saka layin, zan kira ta insha Allah." Hafsat ta ce, "To, ko ruwa fa baka sha ba zaka tafi?" Ya dawo ya ɗauki cup guda da ke cikin waɗanda Hafsat ta kawo tare da jug ɗinsu, ya tsiyayi lemun tsoɓo ya sha kaɗan lemun tsoɓo da ya sha kayan haɗi, ya kafa kai, ya yi kurɓa biyu ya ajiye ya ce, "Alhamdulillahi." Har zai fita Hafsat ta ce, "Don Allah in ka fita ka jira ni minti 2 zan zo." Yana murmushi ya ce, "Ƙanwata, zan jira saboda na yaba da hankalinki. Allah ya sa Salma za ki zo mana da ita muyi sallama." Yana fita yana ta annashuwa, yana jin ina ma a ce Salma ce a matsayin Hafsa. Hafsat ta yi murmushi ta shige gida, sai ga ta ta fito riƙe da leda guda biyu a hannunta, guda baƙa guda irin ta bikin nan. Ta koma ɗakin ta juye dukkan abin da suka haɗa mishi, ta rage kaɗan, ta ƙulle ledar ta jefa cikin ɗayar ta fito. Yana hango ta yana ta zura ido bayan ta ya gani ko tare suke da Salma. Sai da ta matso kusa da shi ya dawo da kallon shi gunta. Hafsat tana zuwa kai tsaye ta je wurin motar shi, saitin kujera gaba mai zaman banza ta ajiye mishi ledar. Tana tafiya za ta koma gida ta ce da shi, "Mun gode, mun gode sosai, a gaida gida Doctor." Dr. Sadiq ya bi ta da kallo har ta shige gida. A ran shi yana tsaka ina ma a ce Salma ce haka, da ya fi kowa farin ciki a yau. Zuciyar shi ta ce, ina bambancin abin, ita Salma da Hafsa ma ai ta yi, me zai hana ka koma kanta? Yayi hanzarin kawar da tunanin saboda son Salma daban ce a cikin zuciyar shi. Ya shiga motar shi yana bata wuta, yana tafe yana karanta wasiƙar jaki. Hafsat tana shiga ɗakin Yaya Auwal ta ɗauki ledar da doctor ya ba da ta fito ta rufe ɗakin ta yi cikin gida. Tana shiga ta ci karo da Umma. Umma ta ce, "Har ya tafi?" Hafsat ta ce, "Eh Umma, eh Umma, komai bai tsaya ya ci ba, yana sauri shine na zo na ɗauki leda na zuba mishi." "Allah ya miki albarka, ke ma Allah ya baki miji na gari." Hafsat ta ce, "Amin." Tana miƙa wa Umma ledar da doctor ya kawo. Umma ta ce, "Buɗe mu gani kafin abban ku ya dawo, don yana kan hanyar dawowa gida yanzu, mu ji me zai ce." Hafsat ta buɗe ledar, leshi ce guda da atamfa biyu da material guda tare da mayuka masu kyau da turaruka haɗe da kwalin waya sabuwa dal mai kyau da layi biyu na MTN da na Airtel. Umma ta riƙe baki ta ce, "Wannan hidima haka?" Hafsat ta ce, "Allah dai ya ci da mu mu ci rabon mu." Umma ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ci da mu alkhairi to." Hafsat ta ce, "Amin. Ni ma nace amin to, ni ma nace amin ko Allah ya sa Salma ta bani kyautar wayar."